Kada ka manta da na subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora na kokowa da zafin su. Kada a barka a baya.
Na ɗaya alhera Allah shi kai muku, barkanmu da wannan safiya da mun kawayi safiya ta uku ga sallah. Lalle Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah mai girman buwaya, ya ba da damar cewa cikin 'yan kokowa wanda aka kira na jiha da jiha an ga masu kokowa tsakanin da Kwadibar tana da ɗan kokowa guda huɗu, sa'an nan abu ga Burkina tana da ɗan kokowa biyu, sa'an nan Mali tana da ɗan kokowa biyu. Kenan in aka hada da na Kwadibar su suka tashi ɗan kokowa takwas. Sai aka hada da 'yan kokowa na Nijar ƙasar ga guda uku, su za su kwantarke 'yan kokowa Nijar. Aka hada su kwamba ta kofi, shine inda Sale Dauda ya samu nasara gaban nashi, Zakiru Zakar ya samu nasara gaban nashi, sa'an nan Abu Hassan shi ma haka, Mansur Isa haka, Aminu Ibrahim shi ma haka, Lawali Ɗan Tela shi ma haka. Duka guda takwas kenan su suka kada na Mali da na Burkina da na Kwadibar gaba ɗaya, sai 'yan Nijar su takwas suka kwana gajiya. Daga cikinsu aka ƙara ya matsawa aka haɗa 'yan Nijar su takwas kenan, aka kada mutum huɗu huɗu suka wuce. Yau da su za a shirin kar da final da mi final kuma a yi final duka yau. Kenan an ce duka mai son shiga kokowa, inda 'yan kokowa sun zo ƙarfe 3:00 za a fara kokowa maraicen yau, saboda a koma ga waccan takwan ba ita ma wajen mutum 10 a tsaye, ita ma final kinta aka san duka yau a yi su. Kenan ana sa a fara kokowa tun ƙarfe 3, ko 'yan kallo ba su zo ba dai 'yan kokowa sun ka zo fara kokowa za a yi. Kenan dan kusan da haka nan insha Allah, kuma abin da duk an ka saba yi na alheri kowa ya zo shi gani da marice da za a yi.